Abu ɗaya muke so, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Mijin da zan aura ba tsoho ba ne, shekarar shi 36, kaga kuwa ya bani shekara 16. Ban san me zan gaya maka ba, amma shi ne namijin da zan aura na samu farin ciki da jin daɗi. Don Allah kar ka sa ni na ji na tsane ka. Cikin wani irin tawakkali mai cike da yarda da abin da Allah ya tsara mishi, ya buɗe min hannun shi. A matsayina na mahaifinki. Da sauri na faɗa ƙirjin shi tare da sake kuka mai mugun ciwo, sabida hakan ya faru ne sakamakon barazanar da mahaifiyar shi ta yi min, ba wai don na ji tsoronta ba, sai dai uwa uwa ce. Mahaifiyata tana kwance ba lafiya, ta sa an ɗauko mata hotonta, shi ne ta sanya Dilshad ta zo ta kira ni jiya da daddare. Bayan na shiga ɗakin suka rufe ita da surukarta, ajiye min wayar Lina suka yi tare da nuna min halin da take ciki. Kina son ganin ta rayu kuwa? Ko da yake ai ba haka na so ba, tunda tun ba yau ba ake turo da manyan hotunan ki daga Thailand, kin zama gwana. Sannan kin ƙware, namiji ba wani abu ba ne a gabanki komai girman shi, matuƙar ba Allah ba ne ya tseratar da shi, da zarar ya shiga hannunki kashinsa ya bushe. Ni ban damu ba da zamanki international mistress, wannan damuwarki ce, da wanda suka damu da ke, amma ɗana shi ne damuwata. Kin ganta nan, mahaifinta kin san ko waye shi, don haka ki rabar min da ɗa ko kuma yanzun na ba da umarnin nan da minti 30 a kashe karuwar uwarki, wacce asarar rayuwa ta tura ki nema mata kuɗin karuwanci. Na san kin samu kuma kin tara, tunda kina tura mata, sai dai kuma ni ba na ƙaunar ki, ba na son ganin ki da jinina. Zan iya kashe uwarki sabida haka. Idan kin ƙi ji ba za ki ƙi gani ba. Mami. Ni na rasa me zan yi mata na huce baƙin cikina, na rasa me zan aikata mata na huce damuwana. Mami, mijina take runguma fa. Gaskiya idan ban kashe ki ba Yumna na yi ƙarya. Za ki ga abin da zai dame ki. Ba dai mijina ba, wallahi sai kin yi da kin sani. Ba dai a kan shi ba ne? To ai ba damuwa, a bar min uwata ta huta. Gaban Mami na je na tsaya sosai sannan na durƙusa ina kallon fuskarta. Dilshad ta taho da sauri na ja riga na sama ta ga kan bindiga, turus duk suka yi. A kan shi kuke min ihu, har da bani labarin da zai ɗaga min hankali. Juyawa ne sannan na miƙe tare da kallon su da kyau na ci gaba da cewa, in dai halwani ne kun yi a banza domin ni dai a zuciyar shi ce, domin na bashi ya sha kuma na yi imani da Allah zan iya rabuwa da shi amma shi ba zai taɓa rabuwa da ni ba. Amma ban san yacce kuka ɗauki kanku ba. Ku gane Allah ne ya haɗa ni da shi ba ku ba. Don haka zan rabu da shi kamar yacce nake son uwata. Kuma ku riƙe ɗanku. Zan iya rayuwa ko da shi ko babu shi. Zan zauna na yi rayuwata cikin amincin Allah ba tare da na ji komai ba. Amma shi kuma fa. Dariya ne sannan na ci gaba da dariya ina kallon su na ce, wallahi sai kun haddace lambar motar asibiti insha Allah. Ina gama faɗar haka na bar musu ɗakin ina jin ciwon abin da suka yi min. Share ƙwalla ne domin na san dole Hajiya idan ta gani za ta yi min faɗa. Ina shiga ɗakin na ciro bindigar ina kallon shi. Murmushi ne don yana taimaka min gurin zabgawa mutane ganganci. Zama ne ina nazarin halin da Momi take ciki. Duk da abin da ta yi ba na jin zan iya ƙyale ta a cikin wannan yanayin. Waye a jikinta? Wa ke kulawa da ita? Ina so in san waye a kusa da ita. Wani tunani ne ya zo min, na san cewa 'yan uwanta suna tare da ita, don haka na share batunta. Na jima a lokacin ban yi barci ba, kuma na san suna lura da duk wani motsina. Lumshe idanuwana ne bayan na shaƙi ƙamshin turaren shi. Rintsa idanuwana ne na janye jikina da sauri daga gare shi. Na juya zan fita ya ce, zan rabu da ke amma da sharaɗi. Ɗago fararen idanuwana ne a kan shi ina dariya a raina na ce, exactly yacce na tsammata. A zahirance kuma na zuba mishi ido ina mamaki cike a fuskana tare da ce mishi, what? Za kina zuwa min ɗaki nan har ki yi aure? Lallai kuwa, abin da ya dace ka yi min kenan. Wannan wacce irin rayuwa ce kake son mu yi, rashin adalci ne ko me? To ni ba zan amince ba kuma idan ka dame ni guduwa zan yi na barka. Na gaya mishi haka tare da fita daga ɗakin ina murmusawa don na san dole na gara kanshi. Tare da nuna wa maman shi da matar shi cewa ni ba kanwar lasa ba ce. Tun daga ranar na shiga ba wa ɗan batalikin nan ciwon kai, tare da wahalar da shi son raina. Sai na yi kwana 3 ban leƙo ko falon Hajiya ba, sannan ban damu da na yi komai ba. Kawai muryana da fuskana na hana shi gani.
Ina kwance sai ga Kuwaila da sabuwar Samsung ta ajiye min, tare da 'yar takarda. Ina kallon ta na yi banza da ita. Sake min duka ta yi tare da zabga min harara. Wallahi a duniya ka samu mai son ka ma arziki ne. Kin samu mijin wata ɗan mami jikan Hajiya kin hana shi sukuni. Jiya har 12 yana turo mini ya yi missing ɗinki, don Allah ki taimaki rayuwar shi. Juya idanuwana na yi sannan na yi wani fari da idona kafin na taɓe baki na ce, ina ruwana? Ya yi rayuwar shi na yi nawa, don ina gidansu zai dame ni. Idan ya takura min zan koma inda ya ɗauko ni. Na faɗi haka cikin wani irin yanga da jiji da kai irin ta masu buɗaɗɗen idanu. Amma dai baki kyauta wa kanki ba. Meye laifin Yaya Halwani da kike gasa mishi aya a hannun shi? Don Allah ki bar shi haka yana azabtuwa, ba laifinsa ba ne ba. Mai yasa Yumna? Sam kin sauya daga wacce na sani mai haƙuri da tawakkali. Kin koma masifaffiya. Mai yasa? A tunanina idan mutum ya irin haka kamata ya ki sa shi farin ciki. 2 days babu shege sai shi, babu ɗan banza sai shi. Kin san ko so nawa Hajiya take jin zafin yanda yake jin ciwo? Ko ba don ni ba please ki taimaka mishi. Duk cikinmu banda Hajiya babu wanda ya san cewa shi ɗin security agent ne, sai ranar da aka ce an sace ki. Ranar hatta 'yan sanda sai da aka turo daga Canada, United States da UK, sabida ke har India security wato asalin hedikwata na gurin aikin su RAW. Gabaki ɗaya ƙasar Naija aka hautsina yankin North East sabida mace ɗaya tal. Mutumin da ya koma kamar mahaukaci yana blaming kanshi akan bai riƙe amanar ki yacce ya dace ba. Har ajiye aikin shi ya so yi. Wallahi baby kin faɗi babu nauyi. So what dan kin ce bai miki ba? Amma ki sani a cikin danginmu akwai 'yan mata 'yan boko masu aji da komai. Ya ce babu sai ke. Me kike da shi? Ilimi ne, kyan da yake ruɗar ki ko jikin da yake sanya ki jin ke ɗin mace ce? Sau da dama haka rabonmu yake wuce mu sabida mun ɗauki kanmu wasu ne, nan kuwa ba kowa ba ne mu. Ba za mu fahimci haka ba, sai ƙasa ta rufe mana idanu za mu gane darajar wanda muke tare da shi. Samun masoya mai sauƙi ne, amma samun wanda zai so mu har abada shi ya fi komai wahala. Ba rasa gwani ba ne matsalar mai da irin shi. Za ki iya samun manema sabida kina jin daɗin rayuwarki. Za ki samu maza masu shekaru ɗai-ɗai ba su haura irin nashi ba, amma samun mutumin da yake da amana irin shi sai an tona. Shi ba zai taɓa kallon ki da mugun nufi ba, amma ko ba jima ko ba daɗe sai an yi miki gorin wace ce ke. Da ni ce na samu Halwani babu wanda zai razana ni. Ashe kuwa in dai har akwai wasu za su razana ni, to meye amfanin baɗi ba rai, tunda ba zan iya haƙura da komai na fuskanci gabana ba. Ko da yau kin rabu da Halwani, gobe kina da tabbacin za su ƙyale ki ne? Ai kowa da kika gan shi fitinannen kanshi ne. Sai ka zama fitinanne kake zama lafiya da mutane. Idan kuwa ka zama mai sanyin hali kana ji kana gani za su cinye ka ba tare da ka ƙwaci kanka ba. Shi rayuwar duniya baya ga addininka da ibadarka akan mutanen duniya kar ka yarda wani ya razana ka. Shawara ya rage miki. Ba an nuna miki hoton mamanki ba to ai kuwa baki ga komai ba. Dole ke ma ki rama ki nuna wa duniya cewa ke ma akan abu ɗayan da kuke so ke ma tsaf ƙin shi shi kike so. To akan me za su tsorata ki? My mom, na ba ta amsa a taƙaice ina zub da ƙwalla. Wannan ba dalili ba ne, ta faɗa tana ɗaga min kafaɗa da hannuwanta. Why? Allah da gaske nake gaya miki, ita ma mom ɗinki harin Halwani take, shi kuma ke yake harin ƙaunarki. Amma kin juya kina tsula mishi tsiya son ranki. Ba wani abu ba ne don kin ja class ɗinki, amma banzar da shiga haƙƙin so ne. Ta ya zan yi bayan? Hana ni magana ta yi ta hanyar ɗaga min hannu. Dakata, meye amfanin wayewarki a karuwanci? I'm sorry da faɗar haka, amma gaskiya zan gaya miki. Sai wani ɓoyayyen sirrin da baki sani ba a kan Lina. Matsowa ta kamar za ta shige jikina sannan ta fara gaya min maganar da ta kusan sa ni faɗuwa. Kallonta na yi cikin mamaki da tsoro na ce, ta ya kika samu labarin? Rausayar da kanta ta yi sannan ta ce min, ta hanyar duniya mana. Su ba su san wace ce ita ba amma ni na sani. Da ni da Anty Sarina da su Malika. Don haka za ki iya mai da hankali a yi wasan. Ga ki ga ita ga kuma Mami da Halwani. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ta ce, domin hauka za ki yi, za ki iya zuwa na ba ki wasu kayan aiki. Don ni ma da shi nake yaƙar Rahabel. Dawowa gabana ya yi ta ce mini, Kin gan su a kan matan da suke so wallahi bunsuraye ma sun sallama musu. Don tun ban san da irin wannan rayuwar ba Rahabil ya koya min. Kuma na iya tsakaninmu a gaban mutane gaisuwa, a bayan idanun mutane kuwa to babu abin da baya mun. Ke idan na ce ya kwanta na bi ta kanshi zai yi, sabida tsabar masifa. Kuma ita uwarsu ko da za ki gaya wa duniya ki gaya mata ba za ta yarda ba, don na gani. Ranar sai da muka yi faɗa da Rahabil, lallai na bar shi ya yi disvirgin ɗina. Ni kuma ko zan mutu da son shi da buƙatar shi ba zan yarda ya min tsakiyar da babu ruwa ba. Idan ya matsu ya gaya wa Hajiya ita ce adila, kuma mai son a yi abin da zai amfani family. Sake baki ne cike da mamaki ina kallon ta na ce, kenan mami tana kira na karuwa bayan ita duk ta haifi karuwan maza. Selfish ɗin fa, ita fa kanta kawai da abin arzikin da 'yar gidan mataimakin shugaban ƙasa da 'yar sanata za su bata shine damuwarta, ba abin da mu za mu bata ba. Last word ɗinta da ta gaya min lokacin da ta ji muna hira da Manas akan ai tana ganin 'yar gida za a yi da Yaya Rahabil. Kin san me ta ce? Allah ya rufa min asiri. Me Bello yake da shi balle uwarta? Da asirin da aka kama Bello da shi za a kama min yaro na mai tausayi na da jin ƙaina. Ban isa ta dai nemo mijinta a waje. Kut, haka ta gaya miki? Gaskiya bata kyauta ba. Ai na zata ke da kike 'yar ɗakinta ba za ta miki wannan abun ba, ashe ba haka abin yake ba. 'Yar uwa ba ni shawara ta ya za mu ɓullo wa wannan matar da 'ya'yanta. Dariya ta yi sosai sannan ta ce, shawara ɗaya kar ki biye mishi ya samu yacce yake so da ke. Wai ke har sai na yi miki bayani ne? Na gaji, don na san yau Yaya Rahabil yana hanya. Jarababbe kuma yana zuwa za ki ga yacce yake nuna min a gaban mutane. Idan kuma muka keɓe zan turo miki text ki zo ki ga yacce yake yi min. Fita ta yi ta bar ni a tsaye, ina nazarin abin da ta ce. Komawa kan gadon ne tare da buɗe sabon wayar da ta kawo min, baƙi da shi. A hankali na kunna wayar na ga saƙo. Don Allah a juya masarar da ake faɗa shin nan yayi har zai ƙone ko? Na tura mishi tambayar. Eh ranki shi daɗe Gimbiya Yumna taimaka ki duba da kyau ƙonewa nake. Ayya don Allah fa. Don Allah ki saurare ni mana. Yau kwana 3 bana ganin ki. Na zo apartment ɗinku kin ƙi fitowa. Please ki zo baya. Karuwancin za ka koya min kuma matarka ta hana ni tsayuwa da kai. Idan kuma ka san abin arziki za ka koya min na fito. Kashe wayar ne tare da shiga ban ɗaki na yi wanka tare da gyara jikina. Ina busar da gashina Kuwaila ta shigo. Wurga min wani kwali ta yi na duba fuskar kwalin na ga an rubuta Majestic Romantic Perfumes. Ta online na saya. So nake ki ci min uban wancan mai fuska kamar kashin shanu. Idan kika shafa Allah sai ya rasa sukunin shi kuma ya kasa haƙuri. Tunda shi ba dutse ba ne. Sai ɗayan wannan kwalin riga ce idan kika saka za ki ɗaura a bayanki a kai. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.